Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa, wato Rayuwar Fitattu. Rayuwar Fitattu shiri ne wanda yake zagayawa domin jin ra'ayoyin mutane da kuke zaɓa, masu kallon mu da kanku, wanda kuke da ra'ayin a kawo muku cikin wannan fili namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum ni zan jagoranci wannan shiri. Yanzu zan haɗa ku da wakiliyarmu don ta zagaya mu ji kuma daga bakinku wa kuke so ko wace ce kuke so a kawo muku wannan fili namu mai albarka. Ku biyo mu.
Ina son a kawo Saifullahi Sabzo, ƙwararren daraktan nan wanda duniya ta san shi wajen fice. Ya ƙware ta hanya daban-daban, especially ɓarayin ba da gudunmawa, rawa da sauransu.
A cikin shirin Rayuwar Fitattu ina so a kawo Saifullahi Sabzo.
A shirin Rayuwar Fitattu yanzu ina so a kawo Saifullahi Sabzo saboda yanayin al'amuran shi. In ana ƙara kawo shi akan yanayin wa'innan abubuwa, to za mu dinga jin daɗi, mu kuma a Rayuwar Fitattu zai dinga burge mu da sauransu da sauran al'umma gabaki ɗaya.
Ni a son samu na ina so a kawo min Saifullahi Sabzo saboda Saifullahi darakta ne kuma jarumi ne, bai da farawa ba ya zama fitacce.
Saboda shi Saifullahi Sabzo shi yana darakta na zamani na fitattu haka.
Ina so a kawo Saifullahi Sabzo saboda fitacce ne a gurin daraktan na waƙoƙi da fina-finai. Da in mun duba akwai abubuwa da dama da ba ma yin su, wa'inda a yanzu Saifullahi Sabzo ya kawo mana su da dama, muna jin daɗin su kuma muna kallon su, suna mana daɗi a ko ina ana samun labarin sa, ta yadda muke so shi ma ya ƙara ƙwazo da kuma jajircewa akan aiki.
Kamar yadda kuka ce Sabzo, Sabzo, Sabzo kuke so ku gani a cikin wannan fili namu na Rayuwar Fitattu. To yau Allah ya kawo shi wannan fili namu mai albarka. Sabzo, barka da zuwa wannan fili namu.
To, salamu alaikum, barka da zuwa.
Masu kallo za su so su san cikakken sunanka da taƙaitaccen tarihinka.
To, masha Allah. Ni dai sunana Saifullahi I Idris, wanda aka fi sani da Sabzo. Ni an haife ni a garin Kano. To, a garin Kano sakamakon haka, amma na taso a Jos, wato Plateau State. A nan na girma, na primary school ina na secondary school, sai na dawo Kano na university ina a BUK.
To ko za ka iya gaya ma masu kallon mu yanda aka yi ka tsinci kanka a wannan masana'anta?
Eh, idan ba zan iya mantawa ba, a 2002 bayan na dawo daga Jos kenan, na dawo ina makaranta a BUK. So babana yana aiki a Kano, shi kuma yana aiki ne abin da ya danganci kwamfuta. To da sai ni ma na yi sha'awan yin haka, har na je makarantar kwamfuta, na yi diploma a kwamfuta. Sai na yi sha'awar, to okay, me zan yi wanda zan yi amfani da wannan ilimin na kwamfuta? Sai akwai wani abokin babana yana da business center da ake graphics, ake business center da typing da komai. Sai na yi mai magana, sai haɗa ni da shi. So a nan ne na koyi graphics, na ƙara ilimi, nake design, nake komai. Sai Ubangiji Allah ya haɗa ni da ɗan uwana, wato Adam A Zango, yake shi ma ya koma Kano yana harkan fim. Sai wata rana ya bani aiki na yi masa na album ɗinsa mai suna Bahaushiya, in designing masa, tunda ni graphics ne ina iya design. Sai ya bani ya ce gashi in masa. Sai na yi masa, ya yi kyau. Sai ya ce to ai na iya, in dinga yi mana. Daga nan ma sai na bar business center, sai na koma studiyon sa, ya siya min kwamfuta, na ci gaba da graphics ina a matsayin designer wanda zai haɗa poster film. Da lokacin ana amfani da kwalin film da CD, VHS a lokacin. To sai na zama ni ne wanda nake yi wa 'yan film design. To inda na tsinci kaina kenan.
Ya kake ji a matsayinka na fitacce idan ka tsinci kanka a irin wurin taro haka, irin mutane waɗanda suka san ka da ma waɗanda ba su san ka ba? Ya kake ji a ranka?
Alhamdulillahi, nakan yi farin ciki yayin da na tsinci kaina a cikin mutane, wani zai ce wancan Saifullahi ne. To ban katse ki ba, bayan na shigo harkar fim a matsayin mai graphics, daga nan kuma har zan iya producing fim ɗina. Yau kuma Ubangiji Allah ya sa ina yin directing, zan iya directing film ko wani waƙa ko wani program. Na zama a yanzu dai haka a industry Kannywood ina matsayin director. So kin ga wannan ai shine ban dama duk inda na je za a ce a wannan shine yayi kaza, wannan sai in ji daɗi. Ko da a waya ne aka kira ni aka ce A kai ne Sabzo, kai ne Saifullahi, mun ga aikin ka yayi kyau, sai in dinga jin daɗin gode ma Allah.
To wani nasarori ne ka samu da wannan sana'a naka?
Eh, gaskiya na samu nasara wacce zan iya tuna wa'ansu, wa'ansu ba zan iya tuna ba. Nasara na farko shine na haɗu da manyan mutane a cikin wannan sana'a, wa'anda in dai wani abu ne ya zo ina da alfarma a wani waje. Haka kuma har Ubangiji ya hore min ina da filaye a wannan sana'ar na mallake su. A wannan sana'ar na yi na sai mota, a wannan sana'ar har aure na yi.
Alhamdulillahi. To wani ƙalubale ne kake fuskanta a cikin wannan sana'a?
Eh, in kika ce ƙalubale a wannan sana'an, kaman ita sana'ar mu ce kawai take da ƙalubale. But amma idan kika duba rayuwa gaba ɗaya, ko a me kake akwai ƙalubale. Maybe zaka ga wani abun da kake bai so, ko kuma wani a'a Allah Ubangiji ya sa mai hassada ne kawai na baya ƙaunar ka ko baya ƙaunar abin da kake. So dole irin wannan kana tare da jama'a, ko ba harkar fim ba zaka samu musamman. Dole ne a cikin harkokin nan za mu samu wanda ba sa son mu, ba ni kaɗai ba, duk wanda yake harkar nan. Wa'ansu kuma suna son namu amma suke zagin mu. To irin wannan ƙalubalen yakan dame ni, amma in na tuna cewa ita nasara ko a ina kake ko me kake, ko limami ne kai na masallaci, wani sai ya maka, ballantana harkar fim. Wa'ansu suna ɗaukan ta ba harka ce wanda ta dace ba, wa'ansu kuma suna ɗaukan ta a harka ce ta neman abinci. So ƙalubalen da zan samu kenan, amma a ɓangaren wani rayuwa ko na zaman iyaye ko na gida ko na wani, ban da ƙalubale, sai dai shi ta rayuwa in dai kana wani abu dole ka samu matsala na rayuwa.
Banda wannan sana'an, kana yin wata sana'a daban?
Alhamdulillah, ina sana'a wata sana'a daban, domin ina da shaguna haka, especially akwai shagunan da ake mun aski, akwai kuma irin ɗan na sai abubuwa abun transport haka ana ɗan yi mun, ina samun wa'ansu income ta ɓangaren wannan kenan. Sannan da wa'ansu abubuwan dai da ba za a rasa ba, amma ba wai da ita kaɗai nake na dogara ba.
To abin da masu kallo suke so su sani shine, shin a cikin wannan sana'a ne ka samu duka waɗannan sana'o'in daga baya, ko kana cikin wannan sana'an kana da wancan ɗin wannan sana'an ta same ka?
Ina jin tun da na taso bana sana'a. Although dai a Jos haka kin san irin gidaje iyaye, mun dawo daga makaranta maybe za mu ɗan fita tallan wani abu ko kuma a tura mu haka. So tun dai in ba irin wannan sana'an na ƙananan muna ƙananan yara ba, amma tun da na dawo na zama ina university bani da wani sana'a, sai lokacin da ko aikin gwamnati ma ban taɓa yi ba. Ina da takarda na zan iya, amma ban taɓa yi ba saboda lokacin da nake makaranta a lokacin ne na shiga harkar industry. So da na gama makarantar ma sai na ci gaba da wannan sana'an ta kwamfuta ta graphics. To a ciki ne har na yi sha'awan ganin abubuwan da zan iya. Har na samu kuɗi na yi producing fim ɗina, har yau kuma na zama ni a matsayin director. Saboda na shigo harkar ne da sana'a na. To wannan sana'an na graphics shine sana'an da na fara samun kuɗi, na fara riƙe kaina, na ce okay gashi ina sana'a. Sannan har ta girma ta zo na shigo cikin industry, wanda yau za a iya cewa a'a an gane Saifullahi, tun ba a san shi ba sunan shi ake sani, wani lokacin in na wuce za a ce wannan shine Sabzo.
To alhamdulillahi. Kaman menene, ka san kowane mutum a rayuwa akwai abubuwan da zai ce baya so. Menene kai baka so a rayuwanka? A yi maka ko kai kai ma wani?
Hassada. Bana son a mun hassada, kuma bana so in yi wa wani hassada. Ko da ta shigo zuciyata ni ba da sona na yi ba. Ballantana ina addu'a Ubangiji Allah ya kare. Hassada ita ce kaɗai take taɓa mutum. Saboda menene hassada? Na ce ban son hassada. Idan kai hassada ga wani abun da wani yake da shi ko kuma abun da Allah ya wani, to ba da shi kake hassada ba. Saka Allah kake wa laifi saboda Allah ne ya masa. So ni ita ce babban a cikin business ina hassada.
To menene kuma in aka yi maka kake jin daɗi? Har a zuciyanka za ka ji ka ji daɗin shi, kana jin daɗin a yi maka ko kai ma wani?
Eh, akwai shi. Shine kamar yanzu idan ina aiki ina buƙatar idan na yi kuskure a gyara mun. Haka ina sha'awar idan na ga wani yana irin harka na in bai daidai ba zan ce mai yi kaza. Ko da ba zai ji ba zan ji a zuciyata ina so in ce ya gyara. To ni ma haka nake so ko ba a harkar fim ɗina ba ko a rayuwata abin da nake yau da gobe, yau da gobe idan ina yin kuskure a ce mun bari. Saboda kai za ka ga kamar daidai kake amma wani zai hango ma kuskurenka. To ni ma ina sha'awar Allah Ubangiji ya bani dama kuma da ikon idan na ga wani na kuskure kar in aibata shi domin biyan buƙata na, in shawarce shi ko da za mu gyara tare.
Wannan gaskiya ne. To ka san duk inda aka ce mutum jarumi ne kuma fitacce, dole za ka samu matasa haka, maza da mata, wanda suke sha'awan abin da kake yi, suke son abin da kake yi, suke kwaikwayon ka. Menene kake da shi wanda ka tanadar musu?
Eh, alhamdulillah, abin da na tanadar wa wa'anda suke tare da ni shine ta yaya mutum zai fara riƙe kansa, ta yaya mutum zai zo ko da ba abin da nake ni yanzu directing nake, ko da ba directing nake ba, idan kana tare da ni, to me za ka yi, me ka iya, me kake so a zuciyanka a matsayinka na wanda wata rana za ka ce, "Ok, wanda Saifullahi ko director ya mun abin da na ji daɗi, zan zama na baro." To irin wa'annan abubuwan suna nan da yawa. Akwai wa'anda ko har mata ma, akwai wa'anda su muke tafiya tare da su, ina yin abu suna gani, especially har wannan profession ɗina directing, suna gani. So akwai kuma wa'anda cameras ne, akwai ga su nan dai wanda dai ba dole ba zan iya faɗan su gaba ɗaya a nan ba.
Bari mu je cikin gari kuma mu ji me masoyanka suke faɗa game da kai. Jama'a, ku biyo mu.
Saifullahi shawara akan ya ci gaba da ƙwazo da jajircewa dan ya zama na ɗaya, ya zama gwarzo a cikin daraktoci na Hausa fim gabaki ɗaya.
Ina so shawaran da Allah ya ci gaba da abin da yake yi, ina so ya ɗan faka abin da yake a rayuwarsa.
Shawaran da zan bashi a nan shine ya ƙara ƙwarewa, ya ƙara hazaƙa domin ya zo ya fi sauran daraktoci da dama a harkar masana'antar mu ta Hausa. Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa. Saifullahi Sabzo, mu supporting ɗinka ne 100%.
Shawarar zan ba shi, ya ƙoƙarta wajen ya ci gaba da harkokin da yake saboda samu ya fita a duniya, ya zama na ɗaya.
Jama'a, kun ji irin abubuwan da masoya suke faɗa akan Sefzo. Kai ma kuma na san ka ji abubuwan da masoyanka suke faɗa game da kai.
Na kuma ji daɗi. Wallahi na ji daɗi sosai. Ni ban ma san haka abin yake ba, ban ma san abin ya kai gari haka har zan sami irin wannan yabon da wasu abubuwa ba.
To me za ka ce ma masoyanka?
Abin da zan ce wa masoya na shine ina godiya, kuma a ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa da shawarwari akan, kin san in kana abu ba dole ne ka san kai cewa ga kuskure ne wannan abun ba. Wani misali, akwai lokacin da muke yara, ana kallon ball, za mu ga daga mutum ya ɗan yi kuskure zai buga abin da ya kamata ya buga, sai bai zai buga nan ba, sai mu ce da haka yayi. To kai da kake waje zaka hango wani abun da wanda yake ciki bai ba. So muna buƙatar shawararsu da addu'o'insu da goyon bayansu. San ta rayuwa dole kai kaɗai ba za ka iya yin abu ba.
Kamar yadda ka ce ka fara directing, yanzu ka san film industry wa masana'anta ne wanda daraktoci ba sa iya ƙirguwa. Kaman wani irin barazana ne kake fuskanta, ko kuma me ka shirya ma kanka?
Alhamdulillah, akwai barazanan, ba wai babu ba, amma ta zo da sauƙi. Saboda me ta zo da sauƙi? Ba wai ni kaina da na zo, ni a nawa salon ina ƙoƙarin kawo sabon abu ne wanda zai zama sabo a cikin industry. A duk abin da zan yi ina so in kawo nawa wanda zai ci gaba, ko da ya yake zai samu canji. Mutane za su kalle su ce, "A ba mun saba ganin irin wannan ba ne, mu zo da wani sabon abu." To wannan shi ne shiri na. So kuma sai na fuskanci da na kai waiwaya dama, sai na ga akwai wa'anda suke da wannan tunanin, su ma na kawo canji, sabon abun da ba a yi a da ba. Ba wai muna nufin ya fi na da ko ya fi na da ma'ana ba, a'a, a rayuwa koya ne kana so ka samu canji. Ballantana insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga ya yi kyau ɗin da har ba za a iya haɗa shi da na baya ba wanda ya wuce. Ba muna rainawa na baya ba ne, a'a, amma dai mu mun yi shiri, dan ba zan ce ni kaɗai ba. Kamar yadda kika ce akwai daraktoci da yawa, to mu mun yi shirin cewa za mu kawo abu, za mu kawo sauyi a ɓangare ta irin gudunmawar da za mu bayar wanda ya bambanta da wancan, wanda jama'a za su so kuma ya tafi da zamani. To irin wannan tunanin muke.
To a matsayinka na darakta, wani cika baki ne za ka yi ma 'yan kallo saboda?
Kina so dai yanzu ki sa ni in cika baki. Ban yi niyyar cika baki ba saboda an ce Hausa ne me dai wannan dai bai shafe ni ba, amma dai zan iya an ce Allah ya maka abu ka gode masa. So zan iya cika baki da cewa insha Allahu zan yi abin da mutane za su gani kuma za su je nan ina kan yi, kuma zan yi, zan ƙara. Saboda kullum mu ma inda zaki je makaranta, wanda mutum zai je makaranta ya koyi ilimi, ya zauna a koyar da shi wani abin da bai sani ba, haka mu ma muke yi, muke neman ilimi akan abin da za mu yi wa mutane a ce kai wannan ya burge. To in Allah yadda ban cika baki ba dai, amma zan ɗan cika kaɗan.
Za mu yi abu nan gaba wanda ya fi na da, wanda ya fi wanda muke.
Wannan gaskiya ne. To menene kiran da za ka yi ma matasa masu sha'awan irin wannan harkar?
To alhamdulillah, matasa masu irin wannan sha'awar, musamman maza da mata. Eh, wannan sana'a ce a industry ko harkan Hausa fim ko wanda ya danganci haka, sana'a ce wanda take da albarka. Saboda ina jin a ƙarƙashina kaɗai akwai masu ci da yawa, mata da maza. Ina da kamfani, ina da waɗanda suke ci da ƙarƙashina, maybe actress ne ko actor ne ko cameraman ne ko kai editor ne, ina da su wanda ni ma zan yi su ma su samu wani abu, su ma suna da shi. Wani za ki ga a cikin mun nan wani iyayensa yake taimakawa, wani ma aure yake da shi iyayensa yake ciyarwa, a yaransa yake ciyarwa, wa'ansu makaranta yake biya musu. So sana'a ne mai albarka. Tun daga kan wanda yake fitowa a fim ko wanda yake rubuta fim ko wanda yake zuwa ya sai da fim. Idan kika je titi yanzu, da za ki fita titi yanzu, da kuka je titi kuna tambayan mutane, za ki ga masu irin sai da kaset ɗin nan a hannu. To idan ba mu yi ba, ta yaya za su ci abinci? Kin ga su ba a cikin harkan Hausa fim suke ba, kuma su ba producer ba ne, su ba director ba ne ba, amma za mu yi fim ɗin a je a bugo. A kun kika je yanzu nan Lagos ko wani, akwai mai printing poster, shi ma yana ci da mu. Haka su masu kamfanin ma wataƙila ba Hausawa ba ne, masu bugawa suna ci da mu. So kin ga business ne a buɗe. So ina kira da a ce gwamnati za ta waiwayo ta duba mu, business ne wanda za ta gina matasa su samu harkan yi, ita ma ta samu a cikin. So ina fahari da wannan dai sana'ar tawa gaskiya.
Wani fim ne ka yi directing ko waƙa ko wani program haka da kai directing wanda in muka kalla da ni da 'yan kallo za mu san cewa lallai Sefzo director ne?
To, na farko dai producer na fara. A producer nan, a fim ɗin dai da ya hit, akwai wani fim ɗan kuka. Ni ne producing ɗin shi, ni ne producer, wanda Adam A. Zango ya directing. Sannan na biyu kuma sai na fara sha'awan directing, sai na zo nake matsayin assistant director, mataimakin mai ba da umarni. To sai mai gidana ya ce, ah, to ai in dai har za su dinga bar mun ina yin wannan abu, ni ma in zama director mana. To sai na zo akwai fim ɗin da na yi directing wai shine Matar Wani. Yanzu akwai waƙoƙi da yawa wanda na yi directing. So da yake dai abin yanzu aka fara. So
Shi Matar Wani ya fita kasuwa ne ko ko?
A bai fita ba tukunna, yana kan.
Malam Saifullahi, mun gode da wannan gudunmawa da time da lokaci da ka ba mu. Da fatan in muka sake neman ka a wani lokaci za ka ƙara amsa gayyatar mu, amma fa da sharaɗi sai ka cika ma 'yan kallo alƙawarin da kai musu na kawo sababbin abubuwa da ka ce a wannan harkar.
Insha Allah zan kawo da yardar Allah, na yi alƙawari.
Allah ya nufa. Jama'a, kun ji yadda hiranmu ta kasance da cikakken mai ba da umarnin nan kuma mai shiryawa, wato Saifullahi Idris Sefso. Jarumi jajirtacce kuma fitacce a wannan harka ta masana'antar Kannywood. Ku biyo mu a mako na gaba domin kasancewa tare da mu a cikin wannan fili namu mai albarka don ganin wani fitacce ko fitacciya ne za ku zaɓa a kawo muku cikin wannan fili namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa a tara mako na gaba.
Jama'a, sunana Sani Dangbari. A ci gaba da kallon Rayuwar Fitattu kuma a zauna lafiya, saboda zaman lafiya ya sa zaka gani Najeriya ma ba sama tuta ba sai da aka fasa gauta. Zaka gan green ne bayan shi, ciki kuma white, sai aka sama green white green. Gwarawa ne suka fitar da tutar Najeriya. A zauna lafiya.
Sunana Malam Yahaya Makaho. Ina tare da shirin Rayuwar Fitattu. Ku ci gaba da kallon shirin Rayuwar Fitattu, ina tare da wannan tasha tamu insha Allah.
Jama'a, sunana Ibrahim Dadi, ku ci gaba da kallon wannan shiri mai ɗimbin albarka, wato Rayuwar Fitattu. Sai na gan ku.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Fatima Mai. Ku ci gaba da kallon shirin Rayuwar Fitattu.
Sunana Rabiu Rikadawa. A kowane lokaci ina kallon shirin Rayuwar Fitattu a wannan tasha. Kuma ku kasance tare da su.